Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun. Littafin da marubuci Abdul Mr. Smile ya rubuta, kashi na 14, wanda muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Gaba ɗaya shi kansa ya ɗaure, mamaki yake yi mai foton Majnun yake yi a nan. Hajiya Zainab ta yi gyaran murya, haka ya yi sanadiyar dawowar Mai Martaba da Faisal duniyar tunanin da suka shiga. Mai Martaba ya juyo ya kalli Hajiya Zainab. Hajiya Zainab ta ce, "Kullum ka zo wajen foton nan sai ka yi hawaye. Ya kamata mu riƙa manta abin da ya wuce tunda wannan yaron ya mutu. Addu'a ita ce kaɗai abin da yake buƙata." Mai Martaba ya share hawayensa sannan ya ce, "Ni ma na so na yi hakan, amma ba zan iya mantawa da Mubarak ba. Ya tafi ya bar ni a lokacin da nake bukatarsa. Allah ya ji kansa da rahama." Duk falon kaji an kwashi sautin amin. Shi kan Faisal jigum yayi yana mamaki, to idan wannan ya mutu, to shi fa wancan da ya baro Abuja waye shi? Kuma shin ta yaya aka yi wannan ya mutu, kuma a ina? Daga zuci yake waɗannan tambayoyin, yana so ya san amsar waɗannan tambayoyin kafin ya bar gidan nan, domin an kira shi ne a karrama shi. A duk lokacin da ta ga Mai Martaba yana yi wa hoton Mubarak kuka, ji take yi kamar ta mutu saboda bakin ciki, amma ba ta nuna wa Mai Martaba hakan, kullum cikin lallashinsa take. Hannun Prince Adnan ta ja suka bar falon suka wuce sashen su. Bayan Hajiya Zainab ta bar wajen, Mai Martaba ya sa aka kai Faisal masaukinsa. Suna karasa sashen su da sauri Hajiya Zainab ta samu kulli ta kulle ƙofar ɗakin, ta zaunar da Faisal akan gado tana duban shi ta ce, "Jiya kana gaya min magana sai kuma wayarka ta tsinke, me ke faruwa ne?" Cike da tashin hankali a lokacin da ta yi masa tambayar, a lokacin ya tuna da yadda ya ga fuskar Majnun cikin jini, sai da gabansa ya faɗi sannan ya ce, "Umma, Mubarak na gani a garin Abuja." Mummunan tashin hankali ya ziyarci zuciyarta, tuni gumi ya fara karyo mata, muryar tana rawa ta ce, "Mubarak fa ka ce, daman bai mutu ba?" Prince Adnan ya fashe da kuka cike da tashin hankali ya ce, "Ina gudu a mota zan dawo gida akan titi, wani mahaukaci ya hauro titin da ƙarfi, ni kuwa ban ankara da shi ba, dan na kaɗe shi na fito domin na duba shi. Shi ne na ga Mubarak kwance cikin jini, ga dukkan alamu yanzu ya mutu." Ya dan yi shiru yana shekar kuka kafin ya ci gaba da cewa, "Tashin hankalin da na shiga ya sa na bar gurin, tsoro da firgici suka kama ni. Bayan na shiga mota na ƙara gudu domin sosai domin na yi saurin isowa gida. Ina cikin gudu kuma wata dabba ta ƙara zama min akan titi. Na yi yunƙurin na kauce mata amma na kasa. Kukan kuran da na yi mata kawai na ji, amma daga nan ban ƙara jin komai ba. Ban san me ya faru da ni ba, farkawa kawai na yi na ga kaina a cikin ciyawa. Da kyar na iya fitar da kaina na samu na hauro titi. Ina haurowa kuma sai jiri ya fara ɗiba na. Na ga duniya ta fara juya min, ana na zube ƙasa. Tun a lokacin ban san me ya sake faruwa da ni ba, sai kawai na farka na gan kaina a asibiti." Ya ja majinar da ta cika masa hanci yana kuka ya share hawayensa. Hajiya Zainab duk ta fita hayyacinta. Tsantar fargaba ce karara a kan fuskarta, ta ma rasa me za ta ci, duk jinin jikinta ya tsaya. Prince Adnan yana kuka ya ce, "Yanzu Umma, idan Yaya Mubarak ya dawo shikenan na yi asarar sarautar nan, sai dai komai ya zo ƙarshe, yanzu kuma komai na neman jagulewa." Hajiya Zainab ta toshe masa baki ta hana shi karasa magana tana girgiza masa kai, ita ma hawaye take. "Ba za mu rasa sarauta ba Adnan, kai ne sarki a wannan masarauta, ai ta yadda muka kawar da shi tsawon shekaru 2, hakan kuwa za mu ƙara ƙarasa shi lahira. Muddin bokana yana raye to insha Allah babu kai babu asarar masarauta. Gobe zan je na samu boka, za mu yi magana da kai idan na dawo. Tashi ka je ɗakinka, kar ka nuna wa kowa kana cikin damuwa." Prince Adnan ne miƙe jiki ba kwari ya fita ya bar ɗakin. Hajiya Zainab ta bi shi da kallo har ya fita sannan ta yi ajiyar zuciya, ta share hawayenta a hankali bakinta ya furta, "Tabbas akwai lauje cikin naɗi." Faisal kuwa yana zaune yana tunanin lamarin Majnun, ya ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. Wata ma'aikaciya ta shigo da farantin abinci a hannunta, ta zo har gabansa ta jibge masa abinci. Sannan ta juya tana ƙoƙarin fita da sauri ya ce ki. Matar ta juyo tana kallon sa, "Yallaɓai, Da matsala ne? Faisal ya murmushi ya ce, a'a, ba komai. To shikenan, ta faɗa sannan ta juya tana ƙoƙarin fita. Ya ƙara kwala mata kira, ta juyo a karo na biyu. Yallaɓai, ko dai da matsala ne? Faisal ya dariyar ƙarfin hali, duk alamar rashin gaskiya ta bayyana a fuskar shi. Yana inda inda ya ce, am daman tambayar ki nake so yi na yi. Ta juyo tana kallon shi ta ce, ina jin ka, me tambayar? Faisal ya ce, wai dan Allah waye dan sarki, wani dan sarki ne ya mutu? Matar ta yi murmushi ta ce, Yarima Mubarak kenan, yaron kirki mai son jama'a, Allah ya ji kansa da rahama. Ta karasa maganar tana hawaye. Faisal ya yi mamakin ganin hawaye a idonta, cike da tausayi ya ce, me silar mutuwarsa? Matar ta tashi ta tashi hawayenta ta dubi Faisal ta ce, ko da biya na kuɗi za ka yi, ba zan iya faɗa maka abin da ya faru da Yarima Mubarak ba. Domin sarauniyar gidan nan ta hana kowa ya bada labarin shi, kuma wanda za ka tambaya a gidan nan ba zai gaya maka ba. Da za ka bi shawara ta, da na ce maka ka daina tambayar kowa labarin Yarima Mubarak, domin zai fi maka sauƙi kaga tafiyata. Tana gama faɗa ta juya ta bar ɗakin. Faisal ya tashi kamar zai bi ta yana kiranta, amma ta ƙi juyowa. Bayan ta fita ya sauke ajiyar zuciya, a hankali ya furta, ya Allah, sai kuma ya fara zancen zuci, yau na ga ikon Allah, mutum yana raye sannan za a riƙa kiransa da marigayi, ko dai mafarki nake yi da ba fotonsa na gani ba ne? To idan dai Majnun ba yaransu ba ne, to sai kuma ya kasa karasa maganar. Shi dai kam zai so ya ji labarin nan, to ina ma zai samu labarin, kuma a wajen wa? Prince Adnan ya tuna ya ce, yes, wajensa zan je na faɗa masa gaskiya akan cewa na san Yarima Mubarak, ko dan ya faɗa min labarinsa. Cikin sanda ya fita daga ɗakin, leke-leke yake ta yi ina zai ga hanyar fita. Nan ya ji an taɓa shi ta baya, jiyo da ƙarfi cike da faduwar gaba. Ido huɗu suka yi da wanda ya taɓa shi. Faisal ya yaƙe yana sosa kai kamar mara gaskiya. Ganin fuskar bodyguard ɗin babu ko fara'a ya sa Faisal ya ce, ina ne ɗakin Prince Adnan? Kawai bodyguard ɗin ya ce masa tare da kaɗa kansa, sannan ya ce mu je. Yana gama faɗa ya shiru. Nan ya fara tafiya, Faisal ya bi bayan shi har suka karasa bakin ƙofar ɗakin Prince Adnan. Bodyguard ɗin ya dubi Faisal ya ce, nan ne ɗakin. Yana gama faɗa ya juya ya bar wajen. Faisal ya tsaye a wajen ya kusan minti 5 kafin ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Zaune ya same shi a kan gado ya haɗa kai da gwiwa, jikinsa ya yi wani sukuku. Ɗago idonsa ya yi ya kalli Faisal. A daidai lokacin Faisal ya sakar masa murmushi tare da cewa, yallaɓai, wajen ka na zo. Yana magana yana noke kai yadda Prince Adnan ke kallon shi. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, shigo, zo nan ka zauna. Ya nuna Faisal gefen gado kusa da shi. Bayan Faisal ya zauna sai kuma ya yi shiru. Adnan ya dube shi ya ce, me ke tafe da kai? Faisal ya ajiyar zuciya yana kallon Adnan ya ce, magana ce akan ɗan uwanka da aka ce ya mutu. Ni ina ganin kamar yana raye. Tsorata sosai Adnan ya da sauri ya dubi Faisal cike da firgita ya ce, yana ina? Aina ka san shi? Faisal ya ce, in dai har hasashe na ya zama gaskiya, to tabbas na san shi. Ina son in san ta ya aka yi ɗan uwanka ya mutu. Gaban Adnan ne mummunan faɗuwa, baya son tuna lamarin domin yana ƙara ƙunar masa da zuciya. Idansa suka yi ja sosai. Ya dubi Faisal ya ce, kai ɗan wani gari ne? Faisal ya ce, Abuja. Gaban Adnan ya ƙara faɗuwa, tabbas a nan ya karo da Mubarak. In dai kuwa haka ne, to tabbas Mubarak yana raye. Nan ya fara zancen zuci. Faisal ya katse masa tunani da cewa, ta yaya kai ɗan uwanka ya mutu? Cike da firgita Adnan ya ce hatsarin mota ya akan hanyar sa ta zuwa garin Kaduna. Labari kawai muka samu na cewa ya mutu a cikin mota, kuma motar ta ƙone ƙurmus ta yadda ko gawarsa ba za a iya samu ba. Faisal ya ji zuciya, yanzu kam shakun zuciyarsa ya kau, ya gane cewa ba Majnun ba ne Mubarak, domin ya ji labarin cewa wannan a mota ya ƙone ƙurmus. Ƙara duban Adnan ya yi wanda tuni ya jima da ƙara tsunduma cikin duniyar tunani, yana tunanin ta yaya zai bullo wa lamarin ta yadda Faisal ba zai gane ba. Faisal ya ce, to ita waccan matar fa da ba ta magana ta wajen falo? Sai da Adnan ya zabura lokacin da Faisal ya mishi wannan tambayar. Bakinsa na rawa ya ce, mahaifiyarsa ce. Tun lokacin da muka samu labarin ya ƙone a cikin mota, lamarin ya gigita ta sosai. Tun a lokacin bata ƙara yin magana ba, yanzu kuwa kusan shekara 2. Faisal ya girgiza kai, matar ta bashi tausayi, domin zai hana ya taimaka mata? In dai har ganin Mubarak zai sa ta samu lafiya, mai zai hana ya haɗa ta da Majnun, ko Allah zai sa ta samu lafiya a sanadiyarsa, tunda kamar nan su ɗaya da Mubarak ɗinta.
A zuci yake wannan zancen, a fili kuwa ɗago kansa ya dubi Faisal ya ce, in dai taimakon da za mu yi wa mahaifiyar Mubarak, amma fa sai dai da ina da taimakon da zan yi wa mahaifiyar Mubarak, amma sai dai da taimakonka. Da sauri Adnan ya ce, me? Ina jin ka. Faisal ya ce, me zai hana mu ɗauko mai kamannin Mubarak wanda yake Abuja mu kawo shi gidan nan a matsayin Yariman Mubarak? Mamaki ya yi sosai ta yaya kai Faisal ya san ƙudurin da ya yanke a cikin zuciyarsa, shi ma haka ne plan ɗin shi. Ji yake ya samu hanya mafi sauƙi ta yadda zai kawar da Majnun. Murmushi ya yana kallon Faisal, kamar kuwa ka shiga zuciyata, ni ma haka na tsara a cikin ta zuciyar domin mu warkar da Umman Mubarak. Adnan ya shiru sai kuma ya miƙe tsaye ce, ina zuwa. Yana gama faɗan haka ya nufi hanyar fita. Faisal ya saurin cewa, akwai fa matsala ɗaya. Ko jiyo shi Adnan bai yi ba balle ya tsaya ya ji mai zai faɗa, janyo ƙofar ya yi da ƙarfi ya fita da gudu. Da gudu ya shigo ɗakin Hajiya Zainab, tana zaune ta rabka uban tagumi tana tunanin yadda za ta bullo lamarin. Ta ji shigowarsa sai da ta tsorata da ta gan shi tun bai zauna ba yake faɗin, Umma, na san inda yayi Mubarak yake. Yana ƙoƙarin zaunawa. Cike da firgita Hajiya Zainab ta riƙo hannunsa ta zaunar da shi tana kallon shi ido cikin ido. Yana ina ne Adnan? Farin Adnan yana hawayen farin ciki ya ce, Umma, bakon nan da ya zo ya sanar da ni cewa ya san inda yaya Mubarak yake, amma ban nuna masa alamar akwai wani abu da yake faruwa tsakanina da shi ba. Ya ce yana son a taimaka wa Umma Mubarak domin ta fita daga halin da take ciki. Hajiya Zainab ta yamutse fuska tana rarar Adnan ta ce, lallai wannan bakon ya zo da sabon labari a gidan nan. Yaushe ya zo gidan kuma yaushe zuciyarsa ta fara ganin Umma Mubarak da zai ci ya ji tausayinta? To idan sammakon taimako yake, mu a hanya muka kwana kafin ya taimaka mata, mu kuwa mun samu mun yi awon gaba da Mubarak. Yaushe za ka je Abuja? Hajiya Zainab ta yi saurin cewa, a'a ba. Adnan ya dubi Hajiya Zainab fuskarsa a murtuke, idan yau ma kika ce na je, yanzu zan tafi, na tashi na tafi. Hajiya Zainab ta yi saurin cewa, a ba yanzu ba, domin yanzu na san da cewa mai martaba ba zai bar ka ka je ko'ina ba saboda raunin da ke jikinka. Mu bar wannan maganar sai nan da sati ɗaya, amma ina so ka hana wa bakon nan faɗawa kowa wannan maganar. Ka san duk yadda za ka yi ka masa dabara kafin nan da zuwa sati ɗaya. Cike da inda inda Adnan ya ce, Umma, ni ban san me zan mashi ba. Hajiya Zainab ta ja tsaki, kai matsala ta da kai kenan, komai baka iya ba sai an koya maka, to kawo kunnen ka kaji. Adnan ya murmushi sannan ya tura kunnensa kusa da bakin Hajiya Zainab, nan ya shiga tar shiga raɗa masa magana. Sun ɗan jima da yin maganar kafin Adnan ya janye kunnensa yana murmushi ya ce, haka za a yi Umma. Hajiya Zainab ta girgiza kai. Haba ko kaifa? Sai kuma suka ɗan yi shiru suna nazarin wani abu. Hajiya Zainab ta ce, yanzu tashi ka je ɗakin ka kwanta domin ka samu ƙarfin jikinka. To kawai ya ce mata ya miƙe tsaye ya fice ya bar ɗakin. Ko da ya koma ɗakinsa bai tarar da Faisal ba, a hankali bakinsa ke furta, shi ko wannan ina ya tafi? Taɓe baki ya yi bayan ya gama maganar ya ƙarasa bakin gado ya kwanta. Faisal kuwa bayan fitar Adnan ya ga ya jima bai da ba, zuciyarsa ta yanke masa shawara kawai ya je ya faɗa ma Umma Mubarak cewa ya ga yaronta. Haka kuwa aka yi, ya tashi ya fita yana dube-dube ta wace hanya ce suka tarar da Umma Mubarak. Ya jima yana yawa cikin gidan kafin ya gano hanyar. Tafiya yake cikin nutsuwa da kamala har ya karasa tangame mun falon da Umma Mubarak ce kaɗai a ciki tana kallon hoton da ke manne a cikin ginin ɗakin. Ƙarasawa kusa da ita yana kallon ta cikin murmushi, ya ga ita ko motsa idonta ba ta yi ba. Tausayin da yake ji a cikin zuciyarsa. Durƙusawa ya kusa da ita ya riƙe keken guragun da take zaune ya gyara murya sannan ya ce, ina da labari akan yaronki Mubarak. Yana gama faɗa sai kuma ya shiru yana kallon ta. Duk inda jijiyoyin jikinta suke sai da suka motsa, bugun zuciyarta ya ƙara ƙarfi, yana riƙe da keken ya ji keken ya fara rawa, a hankali ya ɗago ƙasan yana kallonta. A daidai lokacin hawaye suka soma fita a cikin idonta, a hankali take ɗago kanta tana ƙoƙarin furta magana sai kuma ta kasa. Maƙogwaronta ya soma zafi, tari ta soma yi babu ƙaƙƙautawa kamar ranta zai fita. Faisal ya miƙe tsaye cike da tsoro yana faɗin, lafiya kuwa, me ke faruwa ne? Ita kam tari ta ci gaba da.
Ta yi da ƙarfi sosai har sai da ta faɗo daga kan keken da take zaune. Faisal ya ce, "Oh my God." Nan fa ya tafi. Ya ji tafiyar mutane suna ƙoƙarin shigowa wajen. Da sauri ya gudu ya samu waje ya laɓe bayan ƙofar falon. Suna shigowa shi ko ya fita da ƙarfi da gudu. Ya bar ɗakin ya koma ɗakin da aka sauke shi. Yana shiga ɗakin ya fada kan gado yana sauke numfashi, gabansa sai faɗuwa yake. Allah Allah yake kar dai a ce shine silar tashin ciwon Umma Mubarak. Tunani barkatai suka rinka zo masa. Ma'aikatan na shiga wajen suka ga halin da take ciki, da sauri suka ja suka sanar da mai martaba. Cikin firgita ya iso falon. Ganin halin da take ciki ya yi saurin kiran Dr. Bukar domin shine family doctor nashi. Ba da jimawa ba kuwa Dr. Bukar ya ƙaraso ya duba ta, sannan ya mata allurar bacci. Sai da ya tabbatar da ta samu sauƙi sannan ya bar gidan. Bayan fitar Dr. Bukar, mai martaba ya dubi ma'aikatan cikin ɓacin rai ya ce, "Wa ya shiga sashenta?" Ma'aikatan suka ce su wallahi ba su ga kowa ya shiga ba. Ajiyar zuciya kawai mai martaba ya sannan ya ce su fice su bashi waje. Haka kowa ya watse aka bar mai martaba shi kaɗai ya tsaye yana kallon Umma Mubarak. Ya jima yana kallon ta kafin shi ma ya fita ya bar ɗakin. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.